Mu assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a wannan shiri namu inda muke karɓar bakuncin ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar Action Alliance, wato AA, wanda kuma ya mara ma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Muna tare da shi, za mu so ya gaya muna sunansa. Honorable, menene sunan naka?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Bashar Ibrahim Gusau, wanda aka fi sani da Mai Anguwa, Yariman Jauri, a Turakin Madawaki, maji daɗin Tudun da Gusau.
To, kasancewa a halin yanzu kuna daga ciki ɗaya daga cikin waɗanda suka mara ma tafiyar Dr. Dauda Lawal Dare domin ganin cewa ya yi nasara a wannan zaɓe mai zuwa na gwamna a jihar Zamfara. Duk da yake kamin yanzu an shi gaba ana cikin shari'a da shi dangane da tsakanin shi da ɗan takarar da sun fafata a wannan jam'iyya ta wannan kujera ta ɗan takarar gwamna, to kuma sai Allah Subhanahu wata'ala ya sa jiya aka yanke hukunci inda kotu ta tabbatar da cewa shi ne halattaccen ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP a wannan jiha ta Zamfara. Ya kaji wannan sakamakon hukuncin na kotu?
Alhamdulillah, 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 bi ni'imatihi tatimmu salihat. Dama muna fatar wannan ga Allah Subhanahu wata'ala, domin mun roƙi Allah kuma muna da tabbaci Allah zai karɓa mana akan wannan. Kamar yadda ka sani, wannan ɗan takara, Dr. Dauda Lawal Dare, mutum ne wanda a jihar Zamfara kusan yana da wahala a ce maka an samu mutum wanda yake da aƙida mai kyau da manufa ga jihar Zamfara, manufa mai kyau ta inganta jihar Zamfara irin shi. To har koyaushe Allah Subhanahu wata'ala yakan dibi zuciyar bawan shi. Menene tunaninka ga al'umma, menene tunaninka ga jihar da kake son jagoranci? Wannan manufa taka ita ce Allah zai taimake ka akanta. Duk waɗannan shari'u da aka ta yi tun daga nan Gusau har Sokoto har abin da ya kai ga Supreme Court, a ƙoƙari ne na dama a ɗauki hankalin shi don ganin irin karɓuwar da Allah Subhanahu wata'ala ya ba shi ga ɗimbin al'ummar jihar Zamfara. Ana so a raba mai hankali, tunanin shari'a, tunanin cin zaɓe. Kamar yadda dama kasashen su suna faɗin cewa ai ba ɗan siyasa ba ne, ai baƙon siyasa ne, yanzu yake koyanta. To yana ɗaya daga cikin techniques ɗin da ake amfani da su na yadda za a danƙware shi waje guda, a raba mashi hankali, tunanin shi ya tsaya, ya za yana iya nasara ko ba zai iya nasara ba. Kaga siyasa abu ce wadda take cin kuɗi da yawa. Idan yana tunanin kila akwai rashin nasara, kila gada ya je Supreme Court a samu issue, kuɗaɗe da yake da tunanin ya kashe zai ɗan yi abin da ne la'asar gare su. Amma idan da a ce tun inda aka fito ba wani case, ba wani, da Allah ɗaya san inda aka kai ga tafiyar nan.
Jam'iyyarka tana cikin waɗanda suka mara ma wannan tafiya ta Dr. Dauda Lawal Dare. To me ya jawo hankalinku, ya jawo ra'ayinku zuwa wannan haɗin gwiwa tsakaninku da wannan jam'iyya?
To babban al'amari koyaushe a siyasance duk duniya akan kalli menene manifestation na mutum, menene manufofi, abubuwan da yake fatan in Allah ya ba shi dama ya yi wa al'umma. Kamar yadda Dr. Dauda Lawal Dare ya fito ya ce ga manufofin shi na farko, in Allah ya ba shi dama zai yi tsaye tsayin daka ya ga ya inganta sha'anin tsaro. Na biyu kuma zai yi tsaye tsayin daka ya ga ya inganta sha'anin ilimi. Ya ce to ilimi daga cikin kwanan da yake hadda masari. Abu na uku shine zai yi tsayin daka ya dawo da martabar jihar Zamfara da aka sani ta noma. Zai inganta sha'anin noma, zai taimaka ma manoma da taki da iraruka da fasahohi na zamani waɗanda za su taimaka ma sha'anin noma ya bunƙasa, ya zama jihar Zamfara sai dai daga wasu jihohi ko makwabtan ƙasashe su zo su saya daga gare mu. Abu na huɗu, Dr. Dauda Lawal Dare, matsayin shi na gogaggen ma'aikacin banki, masani akan kasuwanci, ɗan kasuwa na ƙasa da ƙasa, ya ce zai bi hanyoyin da zai Inganta sha'anin kasuwanci a jihar Zamfara, tun daga ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa. Zai samar da tsari wanda za a tallafa musu a inganta wannan bagiran, don duk ƙasar da ta ci gaba duniya sai ta inganta sha'anin ƙanananta da matsakaitan masana'antunta. To zai yi wannan tsari. Sannan masana'antunmu da suka durƙushe kuma, Dr. Dauda Lawal Dare yana da tsari na yadda zai yunƙuro da su ya haɓaka su. Sannan zai yi yunƙuri na samar da masu saka hannayen jari daga ƙasashen duniya, irin ma'adanan da muke da suwa a jihar Zamfara wanda duk duniya in ka je an yarda da muna da su. Ya za a jawo masu saka hannun jari su zo su kafa kamfanona, matasan su samu ayyukan yi, al'umma arziki ya yawaita a hannunsu. Yanzu misali, akwai alƙawulla da aka yi ta yi a wancan tsohon gwamnati, za a yi abin nan ne, za a yi noman kwakwa, za a samar da manja wanda duk Najeriya sai an zo an nema a jihar Zamfara. Zuwa yanzu ko da shan ba yau bari har ta tashi har ta kai ga ɗaya. An yi alƙawarin za a yi kamfanin mai, kasancewar jihar Zamfara muna cikin jihohi waɗanda suke samar da waken suya wanda duk ƙasar nan ake alfahari da shi. An yi alƙawarin cewa za a samar da kamfanin mai na man waken suya, amma an samar?
To ba ganin kamar matsalar da ake fama da ta matsalar tsaro ita take kawo gwamnati tana kashe mafi yawan kuɗin ta wurin wannan daƙile wannan matsala, shi ke hana ta yi wasu ƙudurori, alƙawari, ta cika wasu alƙawura da ta ɗauka?
Wannan bai zama dalili. Yanzu matsalar tsaro ta hana Zulum ya inganta kasuwancin da ilimi da sha'anin noma a jihar Borno? Ka je ka ga jihar Borno da take, kana haɗa sha'anin tsaron jihar Borno da na Zamfara, bai hana su samar da ci gaba ba ɓangare daban-daban ba. Munan ne kawai ana naɗewa ne ga abin nan ne sabara a halbe barewa. Maganar tsaro ana laɓawa da ita ne don cimma wasu muradai barjat. Kwanaki wa 'yan majalisar jiha aka zo aka zarga cewa suna da hannu ga harkar tsaro don sun yi laihi ko sun yi yunƙuro da suna son su yi impeaching din speaker. Wannan al'amari ne wanda ɗan jihar Zamfara ya kamata ya kwana da shi da ya tashi da shi cikin baƙin ciki. Saboda idan dai za a ci gaba da siyasantar da matsalar tsaro, ba da za a kai ƙarshe da ita. Saboda ashe kenan akwai wani benefit da ake deriving daga gare ta. So mu abin da muke cewa, Dr. Dauda Lawal Dare zai samar da masana'antu, ƙananan hukumomi, kowace ƙaramar hukuma za a dibi menene take samarwa, wanda idan aka yi wannan masana'anta zai inganta sha'anin wannan ƙaramar hukuma.
Kuma ya samar da aikin don matsalar
Ya samar da aikin Yanzu misalin garin Gusau, akwai abubuwa da muke da su barjat. Babban abin da mutane suka yi sha'awa, ya za a yi a samar da, a tayar da masaka. To Dr. Dauda Lawal Dare yana da tsarin da mutanen China yadda za su zo su samar da masaka ta zamani, ba ma wagga wadda muke da ita tsohuwa ba, don an ce wannan analog ce. Ya za a samar da wadda take yanzu digital abun nan ne, a zamanantar da ita, kuma suna nan already on the ground an kai ƙarshe kan wannan.
a zamantar
Allah ya bashi nasara, kuma za ka ga abubuwan da nake gaya maka. Ƙaramar hukumomi ga sunan su Shinkafi da ake tunanin kamfanin tumatur, su Talatan Mafara ana tunanin za a samar da kamfanin shinkafa na zamani wanda in ka ganta kamar ta Thailand, duk da ire-iren su nan ne Gumi ƙwarai nan da suke yi hamman ƙwarya, wannan wanda mutane ba su ma san ana yin shi ba, za a samar da shi. Kuma mu ina haɗa maka wannan abu ba shaci faɗi ba ne, already yana cikin ajandodin da Allah subhanahu wataala ya ba shi zauna ya yi ƙuduri kansu.
To in Allah ya
In Allah ya ba shi wannan dama, yana da ƙuduri zai yi wannan. Mata da ƙananan yara da matasan waɗanda ake cin more su lokacin zaɓe, in zaɓe ya wuce kuma a watsar da su. Yanzu in ka kalli mata a jihar Zamfara, an mai da su 'yan bangar siyasa. Yau su hito su ce su wani suna kuwa bakin hanya, gobe su hito. Ina baka tabbacin da a ce suna da sana'o'i, wannan tsari da ake da shi na skill acquisition ɗin nan ne, inda a ce an inganta shi, mace ta koyi sana'a, ɗinkin tela ne, gyaran kai ne, wane ne wane ne, saƙa ne, make up ne, ta iya abunta ga yini kila 5,000 zuwa 10,000 suna shigo hannunta. Wa zai kiran ta ba ta ₦10,000 ta zo tana kuwa bakin hanya? Sannan matasan nan namu da an aza su ga turba ilimi, amma a waye ɗinsu da suka ƙare da NECO an biya musu sun wuce suna jami'o'i suna karatu. Ya kake tunanin ɗan jami'a ya zo yana ma kuwa banga siyasa ka bashi ₦10,000?
Ba zai yiwu ba.
So shine muke faɗa ma al'umma, da gangan da gangan aka hana matasan mu karatu, da gangan da gangan aka hana matanmu sana'a. Shi matashi an hana shi karatu, amma 'ya'yansu suna Dubai suna karatu da Ingila. Mata an hana su koyon sana'o'i, amma matansu suna can suna wasan da miliyoyin daloli. Wanda idan mutane suka san me suke yi, duk duniya ba abin da za a yi maka a kashe gidanka irin a hana ma 'ya'yanka ilimi.
Ai ba gida ɗaya har da ƙasa, rashin
Wai in fara maka daga gida, ai daga gida ake cimma unguwa, daga unguwa a cimma gunduma, a cimma gari har zuwa jiha. Da zarar aka kashe ma al'umma 'ya'yansu, aka hana masu ilimi, to kowane yanayi suna iya tsintar kansu. Saboda shi matashi da kake gani, hanyoyin da za ka inganta rayuwar matashi, ko ka kalli matashi ka ce wanga zai zama zakara nan gaba, to na farko ka same shi ya tashi yana da karatu, na biyu yana neman ilimi, na uku ya mai da hankali ga sana'a, na huɗu yana mai biyayya ga uwaye ne, lokacin sallah ya ka gan shi masallaci. To duk matashin da ka samu da an ga ɗabi'u guda biyar, ko yana iya zama. Amma yau aka ɗauka yaro, na ɗaya an hana mashi ilimi, don duk wanda an ka aza gaban ga siyasa ba magana ilimi gare, ba magana kasuwanci gare, ba magana lokacin sallah je ya yi, ba magana mutunta iyaye. Duk waɗannan abubuwa sharuɗa na zaman matashi, mutum ya zama mutumin kirki nan gaba, duk an rushe mai su.
To, Chairman, Your Excellency, da yawa za ka ga ɗan takara yana da ƙudurora mai kyau kamin ya ci zaɓe. Amma idan aka zo aka cimma gaci, sai ka ga daga baya abubuwa sun ci gaba taɓarɓarewa. Abubuwan nan da aka faɗa cewa za a yi wa mutane, idan aka zo sai ga an ajiye su gefe, an kuma ana ɗauko wasu abu. Wani irin mataki ne ku za ku ɗauka, ku da kuke tare da wannan ɗan takara, idan Allah ya kai shi, za ku ɗauka tabbatar cewa ya yi cika waɗannan alƙawla da ƙudurora da ya sa gaba?
To, abin da nake so ka fahimta, kamin ka yadda da maganar duk ɗan takara da zai zo ya ce za mu maka kaza, za mu maka kaza, za mu maka kaza, yana da kyau ka dibi baya, ya ɗabi'a shi take, ya halayyar shi take. Mutumin da ya ƙware kan ƙarya, mutumin da ya ƙware kan ƙazafi, mutumin da ya ƙware kan shaci faɗi, ba amana tare da shi, baka tunanin ka zo ya shirya maka labaran zai maka kaza, zai maka kaza, ya cika wa'annan abubuwa. Amma duk mutumin da ka dibi record ɗin shi ka ga 100% in yayi magana yana cika ta, in yayi alƙawari zai cika, in ka bashi amana zai kiyaye. To ai baka tunanin irin wannan mutum ya zo ya maka magana cewa zan maka kaza, zan maka kaza, kuma ya kasa cikawa. Ai me yasa musulunci yake kawo mana sira, mu koyi tarihi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi da sauransu, don mu ɗauki izina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Madina, a cikin garin Makka, tun kafin annabta, mutanen Makka suka yi mashi suna Amin. Al'amin saboda amincin shi, amintaka ta magana, amintaka ta ka bashi abu ya aje maka. Don me? Don Allah ya san tsarin da ya mashi na gaba na shugabanci. Su haka Allah ka tsara wasu bayi kuma wanda ya yarda da suwa daga cikin bayin shi, sai ya zamanto tun daga tasowarsu, ƙurciyarsu zuwa girmansu, har wuraren da suka yi aiki, ba ka taɓa jin an ce ga ashar cikin al'amarinsu. Ko da mulki ka zo musu, zai zo musu, suna da wancan record mai kyau, kuma shi zai taimaka musu. Duk abin da suka ce za mu yi, za mu yi, za su yi shi. Suna tsaye kan aƙida abin da suka yarda da shi. Don haka irin Dr. Dauda Lawal Dare, mutum mai ilimi, mutum mai sanin ya kamata, mutum mai hangen nesa, mutumin da ya riƙa wani position a First Bank, babban banki wanda duk Najeriya ana alfahari da shi, ya kai wata ƙololuwa, ba a ce ya ƙare da wani laɓo ba ko wata yaudara ko mundahana cikin bankin nan ba, har ya ƙare. Mutane na girmama shi, suna kimanta shi, suna daraja shi. Baka tunanin iri ne ya zo ya maka alƙawalin zan samar da ruwan sha garin Gusau da sauran ƙananan hukumomi ya kasa samar da shi. Amma ka diba ga yanayin ruwan sha yanzu, na tabbatar kayan ka bayo gidanka ka biya kuɗin jarkokin ruwa. Shi haka za mu taɓa ci gaba da zama a jiha? Yanzu ka ɗauki jihar Gombe da aka yi Zamfara da su, ka gwama su ka ce kana son ka ga wacce ta ci gaba. Ai tsakani da Allah sai ka ɗauki Gusau, Zamfara kila wani local government ne a cikin Gombe. Gombe ta zama ta ƙaramar Abuja. In ka je wasu yankuna na Gombe za ka ɗauka cikin garin Abuja yake. Tun daga hanyoyi, magudanan ruwa, asibitota, ruwan sha, makarantu, jami'o'i da aka yi. Waɗannan kalan mutanen wasu ne suka dunkwashe mu baya, kuma shine suke alliance cewa wannan bakon siyasa ne, kada ku zaɓe shi. Shin in bakon siyasa ne yana da manufofin inganta jiha, sai a ce ba a yi ne? Ya kamata al'ummar jihar Zamfara su tsaya su yi nazari, su yi tunani. Ba ha zaman ka tsoho a cikin siyasa ko shekaru cikin siyasa ko ka riƙa gwamnawa ne, ya riƙa gwamnawa ne, ya yi mataimakin gwamnawa ne, ya yi sanata. A'a, me kun ka samu ma ita jihar Kacukan? Wani irin ci gaba kun ka aza ta gare shi? Yanzu duk Najeriya wannan jiha ta Zamfara ita ɗaya ce ba ta da abin nan ɗin jirgin sama, filin jirgin sama. Ita ɗaya ce babu takamaiman jami'a da an kai wadda za a cewa state university ce. Kalace kalace kawai ake yi. So ina hake ganin ci gaba? Ina magana so ko ƙauna ga shugabancin da asamanta?
To yanzu, Your Excellency, mu dawo ga zaɓe.
Na'am.
Kamar zaɓen da ya gabata, ka zama kamar 'yan manuniya, wanda idan ka dubi zaɓen da ya gabata, sannan ina ne zaka cewa an samu kurakurai wanda ya kamata a yi gyara domin tunkarar zaɓe mai zuwa, domin a ga wannan ɗan takara ya nasara?
So alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode ma Allah wanda da cikin ƙarfin shi da buwayar shi ya nuna ma al'umma ko jagoranci shugaban ni a jihar Zamfara cewa lallai mutumin nan da suke ɗauka bai san komi ba a siyasance, bai da komi, bai da kowa. Lallai Allah cikin baiwa ta ya sa shi cikin zukatan al'umma. Muna da labari gurare da aka je aka raba taliya, aka raba atamwa, amma mutane suka zaɓi jam'iyyar PDP. Kuma mafiya guraren da suke cikin jihar Zamfara, talakawan jihar Zamfara PDP suka zaɓa. Kuma muna ma al'ummar jihar Zamfara godiya akan yadda suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka zaɓi wannan jam'iyya ta PDP. Kuma muna ba su tabbaci duk guraren da aka yi ƙarfa-ƙarfa muna sane da su. Akwai guraren da sakamakon wasu ƙananan hukumomi ya shiga cikin wasu ƙananan hukumomi. Jam'iyyar PDP da magoya bayanta mutane ne masu biyayya ga doka da oda. Don haka in Allah ya so, haƙoƙan wa'anda aka zaɓa, koman da inda mutane suka zo suka hita suka bayar, ba zai tafi a banza ba. Muna ba talakan Zamfara wanda ya zaɓi jam'iyyar PDP tabbacin cewa in Allah ya so ya yarda, ranar da ya sha da gumin da ya sha wajen zaɓe, wallahi ba zai tafi a banza ba. Sai mun karɓo waɗannan kujeri da aka yi muna siddabaru aka anshi, kuma za mu anshe su ta hanyar da doka ta yadda da su.
To, kuma an ce duk da kake kana da
Muna kira da al'ummar jihar Zamfara kada su yi ƙasa a gwiwa, kada jikinsu ya sanyi, kada su karaya, su hito wannan babban zaɓe su ƙara nuna ma duniya cewa lallai su PDP suka so, saboda sun gamsu da manufofi da aƙidu na jagororinta. Ba su zaɓi Dr. Dauda Lawal Dare kaɗai ba, da sauran 'yan majalisar shi baki ɗaya da suke jam'iyyar PDP, don a yi jagoranci mai ma'ana, a samar da abubuwan da aka alƙawarta musu.
To, an ce ko kana da kyau, to yana da kyau ka ƙara da wanka. Wani irin tanadi ko kuma shiri aka yi na ganin cewa an kare ƙuri'un da magoya baya na wannan jam'iyya da wannan takara suka jefa, an tabbatar da cewa an kare su har zuwa sun haɗa sakamako?
So kamar yadda na faɗa maka, an sha mun warke. Ga wancan zaɓe da aka yi, muna da tabbaci ga abubuwan da duban dubatar 'ya'yan jam'iyyar PDP da sauran al'ummar jihar Zamfara suka zaɓa. Amma kamar yadda na ce, an yi ƙarfa-ƙarfa. Wasu guraren tun daga rumfuna aka canza sakamako, wasu an je collation center, wasu an yi kaza, an yi kaza.
To ga wannan tsari da muka zo yanzu bisa gare shi, gabar da muke bisa gare ta ita ce na kowa agent. Duk ɗan jam'iyyar PDP yanzu agent ne. Za mu tsaya, mu kaɗa, mu kasa, mu tsare, mu raka, mu tabbatar da sakamako abin da muka zaɓa. Don haka ina kira ga duk ɗan jam'iyyar PDP da yake jin wannan firatawa da kuma al'ummar jihar Zamfara magoya bayan jam'iyyar PDP, lokacin zaɓe in Allah ya kai mu, su yi tsaye tsayin daka su tabbatar da abin da suka zaɓa shine aka ainihin tabbatar. Mu jam'iyyar mu ta Action Alliance 100% za mu mara mu PDP baya akan wannan.
To a gurguje
Kuma duk inda kaga agent ɗinmu muna tahi da tahiya ce ta goyon baya in Allah su.
To a gurguje, wani kira za ka yi ga al'umma da cewa a su gudanar da lamuransu na siyasa cikin kwanciyar hankali da lumana, musamman magoya bayan ku?
Abin da ya ƙara burge ni da shi wannan bawan Allah, ga lokacin da wasu shugabanni ka kiran cewa in an maku kurama, in an ƙone maku abu guda ku ƙona goma, shugabanni wanda haƙƙin kula da lafiya, rayuwa da dukiyar al'umma yake kansu, waɗanda ake tunanin in suka ga na ko tashin hankali su yi ƙoƙarin kashe wutar shi, to suka cewa in an muku guda ku yi goma. To shi Dauda Lawal Dare shi na same shi, shi kuma sai yana cewa ban yarda da tashin hankali ba, ban yarda a zubar da jinin kowa ba, ban yarda mutum ya ɗauki doka da hannun shi ba. So kaga idan dai kana da kishin jiha kuma kana mata fata alkhairi, ai irin wannan mutum ko bai da ko kwabo bai kamata ya gabas kai yamma ba. Ya kamata ka nuna kai kana kishin jiha ka, kana fatan ɗorewar zaman lafiyarta, kana fatan ci gabanta ta kowane ɓangare, ka mara ma irin wannan mutum baya, wanda shi har koyo shi babu ci gaban da ka iya samuwa ba zaman lafiya. To shi yake da'awa, yake kira koyo shi. Amma duk wanda ke kiran tashin hankali, ya kamata jama'a su gano ba masoyin su ba ne ba. Ya kamata su gano ba masoyin jiha ba ne, ba masoyin ci gaban jiha ba ne ba.
To yanzu kuma za mu dawo don wata wannan magana, wani korafi da wata jigo a cikin siyasar jihar Zamfara ta yi dangane da wannan zaɓe da ya gabata, ta kuma zargi ɗan takarar jam'iyyar PDP dangane da wa maganar ejen da sauransu. Ni za ka ce?
Wato abun ni dariya ya bani, saboda irin abun nan ne da Hausa aka cewa mina ne a buge ka a hana ka kuka. Kuɗi ne aka kawo na zaɓe na mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Suna cikin makusantan shi mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa. Da aka ba su kuɗin nan sai suka yi gaban kansu da su. Abinda a tunaninsu, tunda Dauda yana da kuɗi, bai ma san yadda zai yi da kuɗi ba, shi ya hito da kuɗin shi ya watsar. Su kuma wa'ancan da an ka ba su sun riƙe, sun tsira da su. Sai Dauda ya ce, ah, to tunda sun buƙaci, shi a tunanin shi ma za su yi amfani da kuɗaɗen ne, amma ba su son su bashi ko su ba wani nashi. Ya ce tunda sun zaɓi su ansa su raba ma mutane, bari a ba su su raba. To sai gashi kwana 3 zuwa 4 da ƙara zaɓe, agent ɗin suna ta kuka ba amma ba su kuɗin haƙƙinsu na kuɗin abincinsu na agent ba. Mutanen nan sun yi gaban kansu, sun shiga gidajensu, sun ce a kawo musu list ɗin ƙungiyoyi, an kawo list ɗin ƙungiyoyi, sun ce transfer za a yi ba kuɗi don a taimaka ma mutane waɗanda za su sha mai ga motoci su je wasu garuruwa, da agent agent da za su ci abinci da mi. Sai gashi sun anshi list ɗin mutane, ita wannan matar ta kashe wayarta. Maimakon cewa za ta yi musu transfer abin nan ne, ta kashe wayarta, ta ƙi sauraron kowa, ta jawo matsaloli barjat waɗanda aka samu a zaɓen da ya gabata. Sannan kuma ba bakon abu ba ne, duk wanda ɗan jihar Zamfara gwargwado ya san cewa ita wannan mata ko da an bata cikin jam'iyyar PDP, an banta ne a matsayin ta ya leƙen asiri. Mu muna da tabbaci, kuma muna da dalili da hujja ga hannu cewa akwai ministry a jihar Zamfara wadda duk wata na Allah ana bata kuɗi kan aikin da an kasa ta na ya za a yi taro su ido.
PDP. Wannan aikin ta jima tana yi ne, waɗanda an makusantan gwamnati sun sani, na sani. Sun sani, na sani wagga magana da nake yi akan cewa ma'aikaciyarsu ce cikin PDP, tana masu aiki ne. Sannan kuma shi Atiku Abubakar yanzu ya gano ko wace ce ita, ya samu ta gida ne, shi ne sa haganta tana jawabi cikin ɓacin rai da tashin hankali da damuwa, don ba ta da sana'a, kuma ga siyasar ma ba wani santa ba cikin siyasar jihar Zamfara. Ni har mamaki nake tana cewa wai ita babbar 'yan siyasa ce, an santa a siyasance. Ban san siyasar ta ba, ban san wani tallafi da ta taɓa ba wani ba a cikin jihar Zamfara, ko wani project da ta taɓa taimaka ma a jihar Zamfara. Ban san wata gudunmuwa da ta taɓa bawa ba ko na 'yan gudun hijirar gara a cikin wahala, ko irin taka cewa wai ita kaza, ita kaza. Kuma tarbiyya da mutuncin mu da aka sani a jihar Zamfara ba zagi. Ƙarami ya zagi babba ba tarbiyyar ɗan Zamfara ba ne ba. Sai dai ko in gidan da ya hito ba na dattako ba ne ba.
To Alhaji Bashir Ibrahim Mai Unguwa, kana cike da bayanai ta kala-kala. To sai dai lokaci yana neman ya muna halin nasa. A gurguje, wani kira za ka yi ga matasa na su kauce ma bangar siyasa?
To, abin da nake so in kira ga matasa shine su san ciwon kansu, su sani abu biyu, duk wanda bai yi ƙoƙarin ya aza ka gare su ba, ba masoyinka ba ne ba. Na farko, duk wanda bai yi ƙoƙarin ya aza ka ga turban neman ilimi ba, ba masoyinka ba ne ba. Na biyu, duk wanda bai yi ƙoƙarin ya aza ka ga turban kasuwanci ba. Idan ka kasa ga neman ilimi, ga ka kasa ga neman abinci. Duk wanda ya kau da kai ga wa'annan, ya ce ɗauki adda ya mawa na kaza, ya mawa na kaza, ce wani cikin ɗiyanka a haɗa mu da shi, ka gani zai haɗa ku. Lokacin da aka je aka kashe ka, ƙila kai a jarumi gidanku wanda ka kama uwa da uba abinci. An yi sanadiyar wasu ire-iren kamin yanzu. Wani irin mataki kun ga an ɗauka na ɗaukar ɗawainiyar uwayensu ko matansu ko ɗiyansu?
An yi ƙoƙari kila a ɗan kai wasu 'yan kuɗi na wannan lokacin.
To kaga ya kamata ka san ciwon kanka, ka san cewa in ra'ayi ne ba wanda ya sai hana ka kai ra'ayinka. Yi zo ka yi zaɓen ka, amma ka sari wani ko ka halbi wani ko ka ci mutuncin wani, wannan duk ba naka ba ne ba, kuma bai sa a zama mutum nan gaba. Ni abin da na ɗauka, idan mutum yana son ci gabanka, ƙoƙari yake ya aza ka ga turban neman ilimi. Idan kuma ka ga bai ma haka nan ba, wallahi maƙiyinka ne. Sannan kirana na ƙarshe ga al'ummar jihar Zamfara, ku sani lokaci ya yi, Allah ya ba ku dama, ya ara muku dama wadda in kuka yi amfaninta da amfani da ita za ku gyara gobenku ta shekara 4. Kada ku yi wasa da wannan dama da Allah ya ba ku na ku hito ku zaɓi mutumin kirki wanda zai inganta rayuwarku ta abubuwan nan da na faɗi, ɓangaren tsaro, ɓangaren ilimi, noma, kasuwanci, ruwan sha, lafiya. Idan ka dibi jihar Zamfara yanzu, likitoci huɗu sun tsere, yawanci sun bar jihar Zamfara. Ma'aikatan jihar Zamfara cikin wahala suke, ba albashi. Ma'aikaci ya wata 4 ba albashi. Har yanzu ma'aikatan ƙananan hukumomi akwai wanda aka yi ma albashi 6,000. So abubuwa ne waɗanda ya kamata mu san ciwon kanmu, mu san me muke yi. Kuɗin nan ana samun su federal allocation waɗanda ba a taɓa samu ba can inda an kai to, waɗanda ya kamata a ce an ga canjin da ba a taɓa samun iri da ba yanzu, amma sai gashi an samu akasin haka. Mu tambayi kanmu, yanzu dama tana ga hannunmu wadda za mu iya canza mu samar da shugabanci na gari, mu kawar da wannan gwamnati, mu kawo Dr. Dauda Lawal Dare, zai zama alkhairi gare mu in Allah su ya yarda.
To masha Allah. Ga Alhaji Basir Ibrahim Mai Unguwa, ka koro da bayani, amma lokaci ya muna halinsa. Sai kuma wani lokaci idan Allah ya nuha za mu koma gayyato ka. Muna godiya. A madadin hukumar NTA Gusau, ni Muhammad Muhammad Dan Sa'idu ke cewa wassalamu alaikum.